Welcome to UK English Club again. Yau abin da za mu bayani shine akai yadda ake amfani da shall, kalmar shall wajen yin tambaya. Wato, kamar yadda muka sani, da shall da will duka ana amfani da su wajen expressing abin da zai faru a nan gaba, an action that will take place at a later time, shine abin da zai faru a nan gaba. So sai dai ita shall an fi amfani da ita da I da we. Ana amfani da shall a hanyoyi da dama. Ɗaya daga cikin hanyoyin da ake amfani da shall shine wajen yin tambaya. Misali, shall I come in? Shall I come in? Sai ka ce, shall I come in? Ma'ana zan iya shigowa ciki ko zan iya shigowa ciki, tambaya kake, kana son a baka izini. Number two, shall we go together? Shall we go together? Za mu tafi tare ko za mu iya tafiya tare? Za mu ga tambaya ne ko kuma neman izini. Number three, what shall I eat? What shall I eat? Me zan ci? Number four, what shall we drink? What shall we drink? Me za mu sha? Number five, shall we use your phone? Shall we use your phone? Za mu iya amfani da wayarka ko mu yi amfani da wayarka? Number six, shall we attend the party? Shall we attend the party? Za mu halarci shagalin ko za mu je gurin mai shagalin? So ana amfani da shall wajen yin tambaya. Kar a manta, an fi amfani da shall da I da we.